Tarayya sun kaddamar da bincike akan ka, har ma aiki ma da takardar gayyata. Shin ya kaji da wannan al'amari, kuma me za ka ce akai?
To, gyaran da nake yi shine akwai takarda da aka rubuto guda biyu, ko ce guda uku. Code of Conduct Bureau sun rubuto takarda guda biyu, sai EFCC ta rubuto takarda guda ɗaya. Kuma bisa fahimtar mu, wasu mutane ne da muke bincika suke ganin ya kamata a bincike mu, saboda a ganin su wannan bincike shine zai kamar kassara ko kuma ya kashe gwiwa ita hukumar da yin wannan binciken. Amma akwai a cikin takardar a ita EFCC ta nemi daraktan mu na finance ya je gurin su, ya je musu da wasu bayanai, kuma bayanan da suka nema kusan duk iri ɗaya ne na hukumomin su. Amma annan abin da nake gaya wa masu bibiyar al'amura nan gurin shine, na farko dai abubuwan da suka nema, sun nemi mu gaya musu kuɗaɗen da aka ba wannan hukumar. Kuma na tabbatar mai sauraro da kallo zai yarda da ni cewar babu wata hukuma da take aiki da ba a ba wa kuɗaɗe. Saboda haka tambayar da suka yi is not out of place. Tambayar da suka yi is not out of place. Na biyu, sun nemi da mu ba su, bayan maganar kuɗaɗe, sun nemi da a ba su kuɗaɗen da, wato kuɗaɗen da, maganar kuɗaɗen guda biyu suka yi, sun nemi kuɗaɗe da Aka ba hukumar daga ma'aikatar kuɗi ta jiha kenan.
aka ba hukumar.
Sannan sun nemi kuɗaɗen da aka ba hukumar daga ma'aikatar ƙananan hukumomi, wanda kusan dai iri ɗaya ne anyway. So na biyu kuma, ita hukumar da take kula da ma'aikata, ita kuma ta nemi a ƙara mata da takardar biyan kuɗin albashina da kuma takardar da take nuna sanda na karɓi aiki da kuma yanayin tafiyar da al'amuran nawa, misali kamar record of service. So duk da ba hurumin wannan hukuma ba ne ta bayar, tunda ni ma'aikacin gwamnatin jiha ne wanda ofishin sakataren gwamnati ya bani aiki, shi ya bani takarda, shi ya kamata a kai. Amma mu abin da na ba da umarni shine duk abin da hukumomin da suke buƙata a ba su, a ba su. Na farko dama mun daɗe muna wato haɗin kai tare da su, kuma duk abin da muke yi muna yi ne dai dan a zo a samu a yaƙi cin hanci da rashawa a jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka duk abin da suke buƙata za mu tabbata mun ce an ba su. Duk abin da suke buƙata na su ga sun yi binciken da ya kamata, wannan wani abu ne wanda zai taimaki ma hukumar. Ko babu komai, a kakkamanta ni an ma dakatar da ni shekara 2, sai da kotu ta dawo da ni akan cewar za a yi bincike irin wannan. So duk inda aka daki jaki ta banjiya ne. So ba
Wasu na zargin cewa kamar wai wannan na da alaka da wani bincike da ka ɗauko ko kuma ka da shi na batun faifan bidiyon dala. Me za ka ce akai?
Wato in na gaya maka sharfaɗa abin, akwai abu da yawa a ciki. Bayan wannan ma akwai mutanen da yanzu muna nan muna ta kokowa da su, mun gano sun ci biliyoyin kuɗi. Su kuma a ganin su kamar daman su. Akwai mutanen da suke yin abubuwa kamar na cin hanci da rashawa, wannan suna ganin kamar birthright ɗinsu ne, kamar wani yancin su ne ma su ci kuɗin al'umma, yancin su ne su handima dukiyar mutane, su kira duk wanda za su kira, su kira shi barawo, amma su ba dukiyar mutane kuma ba za a yi musu bincike ba, kuma ba za a bincika ko kuma ba za a yi calling ɗinsu to order ba. So wannan wani abu ne wanda ba na son in shiga nan ɓangaren, ko wani dalili, ko wani irin dalili ne dai. Ni na ganin mu abokan aiki ne, kuma ba wani abu da za mu yi. A yanzu kaga mutane da yawa sun ruga da yawa, sun je sun nemo oda, sun ce kada mu kama su. Wasu ma sun ce kada mu kama ƴaƴansu ko ƴan uwansu. Wasu ma sun ce wanda suka yi aiki tare da su ma kada a kama su, ko kuma kada ma a bincike su. To mu ba haka muke ce ba. Duk abu yanzu daraktan mu da finance, insha Allah gobe da safe tana Abuja, kuma za ta je ta ba su duk abubuwan da suke buƙata. Duk kuma su ma code of conduct muna nan muna harhaɗawa. Akwai abubuwan da ba mu ne muke da su ba, kamar magana ginin duka na ƙananan hukumomi, ba daga nan gida aka yi shi ba, ba mu ba da kwangila ba, ba mu biya kuɗi ba. Kwabon gina ƙananan hukumomi bai shigo ba, sai dai ofisoshin da muka karɓa muka kashe musu kuɗi. To amma duk abin da suke buƙata za mu nema waɗannan hukumomin su ba mu, in suka ba mu tattara mu ba su bisa hujjojin da muke da su.
Amma shi wannan abu da ya faru, shin zai sare maka gwiwa ko kuma za ka ja da baya game da binciken da ka ɗauko?
Wato kaga ita kanta EFCC kan lura ga cewa ai suna cikin bincike, ana kan binciken su yanzu. Duk wanda suke, yanda suka ce misali daraktan mai je, su ma daraktocin su, duk wanda suke aiki a gurin su da yawa an kira su a wata hukumar sun je. So bincike ba yana nufin ya kasara fawa hukuma ta yi aikin da ya kamata ba ne. Bincike ba yana nufin cewar wai akwai wani abu da zai hana ita hukumar ta yi aikin ta ba. Bincike yana nufin a je a gano wani abu da ya shiga duhu. Kuma ba laifi ba ne dan an zo an ce za a bincike mu. Babu wani mutum wanda yake ba su a ƙasar nan, ba wanda ba kawa ba a ƙasar nan, ba wanda ba bincika ba. In shugaban ƙasa, wanda ya yi shugaban 'yan sanda, wanda ya yi shugaban EFCC, shugaban DSS, babu wanda ba yi wa Makamanci wannan. So ni abin da ke ƙara faɗa, to yanzu wannan abin a yau aka fara akan wannan aikin, me bai faru ba? Amma dai abin da nake so in ƙara gaya wa masu ƙauna kuma masu masoya shine, da izinin Allah ba su ji kunya ba. Wannan abu ne wanda zai ƙara dawo da martaba gidan. Ka kalli aikin da muka yi a gidan nan, kalli da muka dawo yanzu, muka dawo da martaba gidan, da kalli da abubuwan da muke yi da yadda za mu bunƙasa tsarin gidan. Kuma tabbatar su kansu wanda suka ce mu ba su kuɗaɗen da aka ba mu, in suka muka rubuta musu kuɗaɗen da aka ba mu, suka ga daga abin da aka ba mu da kuma ayyukan da muka yi a wannan gidan, to inda da gaske ne ci gaban ƙasar suke so, to na tabbatar da cewa za su zo su yi abin da ya kamata, za su ba da shaida ko kuma za su ba da lambar yabon cewar tabbas an riƙe amana ta al'umma.
Idan na fahimci abin da kake faɗa, kana bayyana cewar ba kai kankin kanka aka gayyata ba kenan, wasu daraktoci a wannan hukuma taka aka gayyata don suka yi waɗannan bayanai.
Kwarai kuwa.
Ba amma misali, ya kake ganin cewar za ka gabatar da takaddun da za su tabbatar da cewar wancan zargi da ake yi wato bai tabbata ba?
To babu wani zargi da aka fito da shi, cewa aka yi mu ba da takardu, ba abin, ba a ce kai kaza ba, wani zargi. Misali, mu idan muka tashi rubuta takarda ta invitation, za mu ce an zarge ka da kaza da kaza da kaza da kaza. To ba wani zargi a intanet, kuma kowa zai iya cewa kai abu, amma shi wanda ya ce kai abu shi ya kamata ya fito da hujja, ba kai ka kare kanka ba. Amma ka lura yanzu mu muke ba da shaidu, mu muke ba da takardun da za a nemo ko mun yi laifi ko wani ba. Ka gane abin da nake nufi? To kamar pendulum din ya juya, amma ba wannan, ba wani ba laifi ba ne in kai haka. Mu abin da muke so shine za mu ba da gudunmuwa da goyon bayan da duk wani bincike da ya kamata a yi, a gano shin me muke yi a nan gurin. Abin da muke yi, muna yi ne domin Allah kuma mun yi abin da ya kamata, ko muna yi ne don wata manufa? Ina son tabbatar maka da cewa dan kuɗin da gwamnati ke bani ne a wannan gurin, wala ba zan iya kunna injin nan ba. Yanzu ka zo ka tarar da ana gina burtsatse a ƙofar gidan nan yanzu, na tabbatar maka da cewa ba kuɗin gwamnati nake gina wannan burtsatsen ba. Ni mutum ne wanda nake iya fita in je in nemo in kawo gidan nan kashe. In ka kalli takardar code of conduct, sun ce a ba su kuɗin da donor agencies ma suka bawa nan gidan. So donor agencies ba sa bawa gwamnati kuɗi kai tsaye. Su abin da muke yi sai dai mu nuna musu aiki su yi, sun da kuma tun da aka fito da wasu zarge-zarge na cin hanci a wannan lokacin na wanda yake jagorantar gwamnatin, ya zama na cewa mun kasa samun kuma wasu donor agencies za su shigo su zo su taimaka mana. So saboda haka ba wani zargi ne.
Wato kenan zargin da aka yi wa shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanya kun daina samun tallafi ko kuma goyon baya daga hukumomi na duniya wajen yaƙi da rashawa?
Wannan mun daina samun tallafin da ya kamata a ce mun samu na tsauni. Babu yadda za a yi wanda zai zo ya kawo kuɗinsa ya ga irin waɗannan abubuwan, kai tunanin cewa zai filin cewar kuɗinsa a safe. Wannan shine abu.
Amma wannan wato takarda da aka turo, suwa kake zargin cewar su ne suka kitsa wannan abu?
Ba na zargin kowa, amma ba ita kaɗai ba ce. Wannan su aka gani. Misali, akwai takarda da aka kawo ta kotu wadda take buƙata a ɗaura muhimma, me yasa ya zauna akan wannan kujera yake aiki. Akwai wanda suka yi maganan cewar akwai hukuncin kotu da ya ce wannan gidan kwata-kwata ma kai ya aiki. Mu kuma a fahimtar mu da kuma iya sanin mu na doka, mun duba hukuncin kotun, babu inda ya ce kada wannan gidan ya aiki. Hukuncin kotun nan wanda Justice na Abba ya magana, hukunci ne wanda ya yi magana saboda tanadin sashe na 16 ƙaramin sashe na 1 na dokar da ya kafa anti-corruption. Sashe na 16 ƙaramin sashe na 1 na dokar anti-corruption ya ba da wasu limitation, wasu dalilai ne guda uku cewar in akwai su ba za a yi bincike ba, ko in case yana kotu, ko in case yana gaban majalisar zartarwa ta jiha, ko in case yana gaban majalisar dokoki ta jiha, ba za a yi bincike a kai ba. To wannan dalilin ne wannan kotun ta ce eh, ba za mu yi bincike a wannan case din ba. Amma sun nemi da a rusa dokar wannan hukumar gaba ɗayanta, a ce ta yi karo da dokar ICPC da EFCC. Wannan kotun ta ce bata yadda ba. Sun nemi a rusa dokar wannan hukumar, sashe na 21, sashe na 22, 23, 24, 25, 26 da 7 da 8 da 9, 30, da sashe na 40 wanda shi ba mu dama mu ƙwace kaya, da kuma sashe na 51, 52. Wannan ma kotun ta ce ba za ta yi ba. So duk inda kotu take so ta rusa dokar wata hukuma, tana cewa wannan dokar ta yi karo da wata doka. To ko da ya ce misali ya yarda akwai wani sashi misali da ya karo da wasu dokoki, to ita kotun bata fito da wani sashi za su ce ga sashen da ya karo da wannan dokar ba. To amma su abin da suke buƙata kwata-kwata anti corruption ma a rufe ta, a daina aiki a kanta. Amma wannan ne yasa suka je suka kawo mana abin da ake cewa Form 48, ake son lalle a kai mu wai kurkuku a saboda wannan. Bayan wannan sun ɗauki takarda sun kai wa shugaban yan sanda na ƙasa cewa a janye yan sandan anti corruption gaba ɗaya. Saboda haka duk wannan wani onslaught ne da ake wa hukumar, ake son lallai kwata-kwata hukumar kada ta yi aiki. Amma abin da nake son tabbatar da al'ummar jihar Kano, da ƙarfin zatin Allah wannan dokar ta zo daren dam, kuma wannan hukumar za ta yi aikin yadda ya kamata. Kuma na son gaya maka wani abu, wancan dokar akwai hukuncin kotun ɗaukaka kara da ya ƙarfafa hukumar nan gidan, wanda ya ce waɗanda suke aiki a ma'aikatar ƙasa, ma'aikatar shari'a ma za mu bincike su.
Za mu gayyace su kuma sai sun zo, abinda kotun ɗaukar ƙara ta Kano ce kenan. Amma waɗannan mutanen sun rufe idan sun sa kwalli, sun daina tunanin wancan abinda suke so. Lallai tun da Allah ya sa wannan hukumar ta yi uwa ta yi makarbiya, ta gano laifuffukan su, kamar yadda na gaya maka yanzu akwai kuɗi naira miliyan 700 wanda muka gamsu cewar daga akawun ɗin gwamnatin jihar Kano ya tafi, mun je mun doɗe su, mun hana a ɗauke su. Ko kuwa muke ta yi yanzu mutanen so suke sai sun kwashe kuɗin nan. Ba fa wai magana suna da damar cewa sun yi wannan abun ba, mun samu kadarori wanda muka yi gamsu cewa da kuɗin gwamnati aka ɗauka aka saye su. Yau mutanen muna nan sai da muka tura 'yan sanda, ƙoƙari suke suna ta kokowa sai sun kwashe, sai sun batar da su daga garin nan. So wannan ne yaƙin da muke, muna yaki da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa shi ma yana yaƙin mu, kuma ba za mu bari ba da izinin Allah. Faɗa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma gaskiya ce take nasara.
Wataƙila duk waɗannan abubuwan da kake yi shine dalilin da yasa waɗancan abubuwa suke faruwa. Shin kana gani cewar kamar yadda Sharfad ya faɗa, gwiwa ka ta yi sanyi kenan na binciken dalar nan da zaka ci gaba da yi, ko kuma wasu bincike kake yi ga jami'an gwamnati da suka gabata?
Abin da ya hana Abin da ya hana, ai ba jami'an gwamnati ne kaɗai ba. A nan gidan mun gayyaci NNPP da yawa, kuma akwai wanda sai da muka tsare su a nan gidan.
Na ita gwamnatin da take ci yanzu.
Yes. Saboda haka duk wanda ya shigo nan gidan ya zo da wani laifi ko wani zargi da ake da shi, ba a nuna bambanci tsakanin wane da wane. Kamar yanzu misali, akwai mutane da yawa wanda kamata yanzu hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa su taimaka mana mu maganin su, amma yanzu suke zuwa su kai ƙarar hukuma kuma a bincike su, a ce za a bincike hukumar. Ba ma damuwa da wannan, mun san gaskiya ɗaya ce, kuma daga kinta sai bata. Kuma dai duk abin da dai bincike yake, ai mutum baya kirkirar facts ba, kuma ya kirkirar doka. Inda laifi da laifi, in babu laifi babu laifi. Wannan abun an yi shi a baya, wannan abun kuma ba zai zama sabon abu ba. Amma abin da nake son ƙara da maka shine abin da ya hana mu mu ci gaba da yin wannan na maganar dala da kake yi bai wuce maganar court order ba. Bayan maganar court order, da izinin Allah za mu ci gaba da abin da muke yi. Kuma bayan wannan magana muke ta abu ne tsakani da Allah, ba abin da muke yi wanda muke ɓoyewa. Muna yin sa a buɗe, kuma muna yin shi mu a fahimtar mu. Kuma ni musamman ma da nake jagorancin nan gidan, da talaka da mai kuɗi a idan doka ɗaya suke. Babu yadda za a ce wasu mutane shafafu da mai su sun fi ƙarfin doka, sun fi ƙarfin a ɗauki mataki a kansu. Su dai sun yadda a ɗauki mataki akan mai rauni mara ƙarfi. To wannan tsarin ba shine muke fata a wannan ƙasar ba. Muna nan da 'ya'yanmu a nan cikin ƙasar, za su yi 'ya'yansu, su ma za su yi 'ya'yansu. Idan ba mu assasa musu ƙasa wadda take da inganci ba, wadda take da wani prospect na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da tattalin arziki ba, to ba mu san kuma me za mu gadan musu ba.
To muna godiya.
Masha Allah.